Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Da fatan 'yan uwa mata komai yana tafiya daidai kamar yadda aka saba. To jiya kun ji muna tattaunawa kamar yadda muka ce dama ratse muka yi wannan satin, ratsen nan za mu ɗan yi kafin mu dawo cikin shirin gidan aure. To mun tattauna kuma kun ji abin da malam yi bayani, an yi magana akan wato rashin sakaci da rashin killace yara. Wato sai a ce ai farin jini ne da su, duk abin da ya faru a ce farin jini. To ban sani ba, watakila ko akwai abin da malam zai yi ƙara, sai mu tashi kuma akan tozarta haƙƙin ma'aurata a cikin wannan shirin. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, ka ji
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau ba mu da doguwar shimfiɗa. Kawai dai abin da zan yi nima kishi an ce kumallon mata, to har da maza. Mu ma maza ya fama da iyali da fama da rayuwa, kullum sai ta jijanta wa mata wai ya fama da gida. To ni ma daga yau zan ce ya fama da iyali, ya fama da kula da iyali da rayuwar duniya. Wannan fita kujiba kujiban suna zaune mata a gida da 'ya'ya suna shan fanka da kallo, kuna nemo musu abinci. To Allah ya maza jagora. Allah ya ba su cin
Su ma matan ya ba su ikon yin abin da ya kamata.
Eh, to ai ni ma dai yanzu na jajanta wa maza yadda kike wa mata. Ko?
Eh.
To ai shi kenan.
Ai na ji ne kana ta kambama abun.
To sakaci da rashin killace 'ya'ya a nan muka tsaya. To yana ɗaya daga cikin bayan 'ya'ya ma har iyali. Sakacin da rashin killacewar yana jawo shi yake jefa wasu fitinonin da mu za mu jawo da kanmu kuma su zo su dame mu. Wallahi ni in shawara ce nakan ba wa mutane ko duk wanda ya tsayawa akan iyalinsa su taƙaice su ya killace su. Iyali kada mu dinga ɗauka mai tsauri ne ko mai takurawa ne, wallahi mai ƙaunar mu ne. Kada mu ɗauka wai wayanmu da gogewanmu wai ta kai ka shiga ko ina ka fita. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu. Shi ne mafi sani daga abin da yake muke gudanarwa yau da gobe. Shi ne mafi sani daga abin da za mu iya afkawa mun sani ko ba mu sani ba. Amma da ya tashi akan abin da ya shafi wannan abu da muke tattaunawa, ɗan fyaɗe ko zina, cewa ya wala taqrabu zina. Mafiya yawan lokuta Allah in zai hana laifi cewa yake kada ku aikata kaza, kada ku aikata kaza, kada ku yi shirka, kada ku kashe ran da ba da haƙƙinta ba, kada ku yi duka wa'innan, wala taqtulun nafsa allati harama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe rai. Amma ita zina da Allah ya da tashi mana wa'azi a kanta sai aka fara ce mana wala taqrabu zina, do not approach unlawful sexual intercourses. Kada ko da wasa ku matsa kusa da zina, ba wai kada ku aikata ta ba. So da haka rashin killace 'ya'ya da wannan turo su da tabarruji da muka faɗa, kusantar ta titi ne, ko da an aiwatar ko ba a aiwatar ba, kayi makaruhi, kayi abin da Allah ya ce kada a yi. Wani ma zai iya ganin kayi haram, ka aikata haram, tunda abu Allah ne ya ce kada a kusanta. So da haka yana ɗaya daga haƙƙin iyaye da dabarun da za mu yi amfani gurin kauce wannan abubuwan da ake fara shine rage kusancin. Nephew ɗan ƙanina ne, uncle ne, wane ne, duka wannan makusantan idan mun zo suna ɗaya daga cikin vulnerable, wa'in suna ɗaya daga cikin suspect na farko wa'inda shaiɗan ya fi tasiri a cikinsu. Tunda mun faɗa ba kasafai wani stranger yake tsallakowa ya zo yi wa'innan abubuwan ba. Saboda haka mu kiyaye, ba wai ɓadanci ne da rashin saɓawa da rashin wai amincewa kowa ba. A'a, shari'a ka aikatar. In wani ma ya jawo haushinka, rabu da shi ya jawo haushinka, ya ji a banza. Abin da in dai kai abin da Allah yake so. Allah a ƙarashin ayar ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai wannan kusantar abubuwan da zina, abubuwan da suke kusa da zina alfasha ne babba, kuma sannan hanya ce mafi muni, hanya ce mummuna, hanya ce wacce ba za ta kai ka ga abu na alheri ba.
Saboda haka mu killace 'ya'yanmu, mu killace matanmu, mu killace duka mai haƙƙi a kanmu. 'Ya'ya yanzu ba maganan mata kaɗai ake ba, maza da mata. Wallahi in kai haƙuri, in baka yi ba a hankali. Yaro ne ya zo ya gaya mun wai, Aunty Lami, wai da a daidaita sahu maza ake yaudarar su, da a daidaita sahu.
To.
Mafiya yawan wasu yaran da gansu ƙanana, za a ce sai ka zama ƙwaro, sai ka sha kaza ko sai ka aikata kaza. Wallahi yaron ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce shi dai shaye-shaye zai yi, amma ba zai yadda da wasu abubuwan ba.
To.
Wallahi tallahi gangin suke, kai kana nan kina nan uwa kina gangama baki.
Sako tumaki ɓallo jakai.
Haƙƙin uba ne duk wanda ɗanka zai mu'amala da shi, daga aboki da abokin hulɗa, ka zama kai ne lauyan ɗanka, ka zama kai ne lauyan ‘yarka. Dole sai ka san wancan ɗin wane ne kuma a kan me ake yin mu'amala. Lokaci ya ƙure da za ka bar masu bambancin shekaru ko ka bar masu shekarun ma suna ciki kullum suna gina wani kusanci wanda zai iya haifar musu da wani abin da daga ƙarshe za ka zo kai da ka sani. Saboda haka killace ababen kiwonmu yana cikin wajibinmu. Ba ka da wurumi whatsoever da za ka bar abin da kake kiwata ya zama wai gashi nan, ya zama me ake cewa ne, ya zama kawai jani mu je gidan biki, ya zama too much available to everyone. Wallahi zai je ya watsa. Wallahi mafiya yau wannan ɗin da ake ba mu labari ya girme wa yaran, amma shi ne a cikinsu shi ne mai hanyar samun babur ɗin. In ya samu, eh, sai an sa yaro haka za a yadda kika san ana sa shi a cult, haka za a fara bashi daga shayi ne, a zuba abubuwa a ciki, a zuba haka.
Amma sai an gindaya sharuɗa.
Shi yasa sai ka ga yaran wata ran in suna tafiya a kan titi kai mamakin wannan ɗan ƙaramin ya iya rashin kunya haka, ya tashi baya ganin girman kowa. Mafiya yawa wani baya cikin hayyacinsa. Wani an ɗora shi a wani titin da in ka zo uban baka isa ka ɓamɓare shi ba, kuma rashin killacewa da rashin da sakaci ya sa muka yi haka. Allah ya datar da mu.
Amin.
Abu na shida shine tozartar da haƙƙin ma'aurata.
Amin. Na ga ai da lokaci sai mu faɗa kan social media ko?
Muna lokaci? Na bakwai, eh, social media.
Na bakwai.
To mutanen yana ɗaya daga abubuwan da suke kambama wannan abun, wannan kafafe da muka zo social media ɗin nan.
Lallai kam.
Malam, da idan kana da 'ya'ya ko kana da mata ko kina da miji, idan ya zauna a gida kuna tare, kuna tare har abada kenan. Anty Lami, da in kina gida a zaune, to kina gida a zaune.
Ƙwarai.
Amma yanzu ga ki ga mijinki, mai yiwuwa wallahi yana Maiduguri ko China ko Legas ko wani abu. Wannan wayar da ya ɗauka, mai yiwuwa yana can yana wasu abubuwan da wata a China, wata a Maiduguri, wata a Borno, a Kaduna duka. Kuna zaune haka nan 'ya'yanka, kana ta kurin kai bakka barin 'yarka ta yi ƙawaye rututu, bakka barin ta yi samari rututu, ka ba ta waya.
To, ga su nan ai wataƙila in kamar guda 20 ne samarin nata a zahiri, a nan kuma fa?
Ga site nan kala-kala. Wallahi sun fi 1000.
Wane 100?
Site ga gurare nan da kawai in ta yi searching za ta shiga duk abin da take so na phonogram da akwai. Haka maza, wani dattijo fa a gurinmu kullum ni na ce wannan wayar da la'ili yake karanta ne, kullum yana nan ya kafa ido da waya kamar mai wankin GL.
Ido.
In ji wani yaro ya ƙafa ƙaton gilas kamar mai wankin GL.
Lalle kam. Tabɗijan.
Ashe kawai wai ya ta samu site ɗin da zai shiga ya ta kallon fina-finan batsa.
Masu budurwar zuciya kenan.
Wallahi kuwa.
Budurwar zuciya.
To haka su ma matan, haka su ma 'yan maza. Yana ɗaya daga cikin kuma illolin social media tallata abubuwa. Wani wawan zai zo ya ɗauki dabaru daga A zuwa Z, ya faɗi dabarun da aka yi na wani lalataccen ya amfani da wata yarinya. Zai ɗauka ai ya same ta, ya nema ta kaza, ya ba ta kaza, har sai da suka yi kaza.
Wai.
Zai ɗauko in detail.
Subhanallah.
Hakanan ga wai group fa, sai ki samu group ko na Facebook ko na WhatsApp, wai an buɗe ma group ɗin, wai an bashi wani suna shaƙatawa ko wani abu.
Haka dai.
An zauna kike ce mu al'ummar kamar dabbobi muke, ba mu da wani manufa a rayuwarmu daga cin abinci sai jima'i. Allah ya datar da mu. To yana ɗaya daga abin da iyaye da masu haƙƙi za su yi akan abin da suke kiwata, maganin wannan social media. Kai dabarun da za ka taƙaice amfani da shi da kuma lura da wanda ake. Sannan su ma matan Da mazan, yana ɗaya daga abin da za ka yi ka sami yardar Allah kuma ka kiyaye kanka daga faɗawa irin wa'innan abubuwan shine ka taƙaita shiga social media. Wani malaminmu, Malam Mu'azzam Abiuke, ana maganar wa'innan kafafen sadarwa, wai ayyan suna taimaka ilimi, ya ce shi a fahimtarsa ba sa yi. Ya ce duk sanda ka shiga kana searching, kana nemo wani abu, wallahi Anty Lami, ba za ka lura ba, za ka tafi wani abun daban.
Kuma ai yanzu sai turo maka ma wani abun ake, turo maka shi ake da ƙarfin tsiya.
kana cikin searching ɗin Ƙarshe wallahi
in zuciyarka ta kai ga gurin sai ka buɗe.
Ƙarshe abin da ka tafi neman wallahi ba shi
ba shi za ka yi ba, haka ne.
In ka shiga su YouTube ɗin, su wane ne, a ƙasa gashi nan an ma talla da yawa, sai ka mance ma wani abun, dole sai ya ɗau hankalinka. Wani an bashi wani caption mai jan hankali, ya ce amma in ka ɗau littafi za ka karanta, shi za ka karanta.
Sosai.
Amma ka tafi yanzu ko library ka shiga da littattafai 20,000, to ne aka karanta in ba selection ne da kai kan ka shiga ba. So da haka yana ɗaya daga cikin abin da social media ta kawo mana, wanda kuma dole mu maza matasa da mata matasa sai mun taƙaita shigarsa, sai mun taƙaita mu'amala da shi idan muna so mu tsira, idan muna so mu tsira. Amma idan ba haka ba, za mu je mu saka kanmu a cikin ruɗani. Kada ka taɓa jin wai aini yanzu na yi wayan da zan iya mayyazewa, wai zan iya ware me ake cewa ne aya da tsakuwa, aini yanzu ko ina na tsinci kaina zan iya kiyaye kaina. Hamma bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Akwai hatsarurrukan da wallahi iya fatanka da addu'a ka shine Allah kai ya kai ka gun, amma wallahi in ka je sai yana so a jikinka sai ka ɓata. To da haka yana mu kiyaye wayannan social media, kuma mu san a ciki fa kada wani yaro yana cewa wai ai mala'iku ba sa recording social media. Ƙarya ne.
Akwai wani abu a duniya.
Billahi azimu, network ɗin mala'iku ya fi na kowane social media, ya fi na kowane network providers. Suna ji, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun. Kuma bari in baka ma wani misali, in an je ranar alkiyama mutane za su ce mali hadal kitab la yagadiru sagiran wala kabira, wannan wani irin littafi ne wanda tari in kai sai dai aka rubuta. To wallahi social media mala'iku suna ciki, Allah yana gani, Allah yana ji, Allah ya zai mana hisabi da shi kuma yana madakata. Idan Allah ya kai mu gobe da yardar Allah, sai mu tashi a na takwas da na tara da yardar Allah.
Hankali ƙwarai in Allah ya yarda. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Lamba dai da za a rubuto wasiƙa ita ce 08143310744, 08143310744, wanda za a rubuto tambayoyi ko kuma ba da shawarwari. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso.